Kasan shi wanda bai san Allah ba gani yake duk abin da ya samu a rayuwa baiwarsa da basirarsa ne. Bai san ba haka ba ne ba. Ni'ima ce ta Allah. Iliminka, basirarka da duk baiwar da kake da ita sababi ne. Ba wannan ilimin ke ba da abun ba, sababi ne. Zai iya yiwuwa kana da ilimin kuma ya zan baka samu ba. Ba ka ganin za ka je jami'a ka samu farfesu ko wani babban doktor da yake karantar da harkokin da suka shafi tattalin arziki, ma ka samu yana wata 7 bai da albashi. Haka ne. Duk wani abu da ya shafi shige da fice ƙwararre ne a wannan harkar. Duk wani abu da in za a yi jawabi a game da abin da ya shafi tattalin arziki, sai an yi shawara da shi, sai an ce ya zo ya yi fashin baki, ya yi fashin bakin, motarsa kuma ta ɓaci bai da kuɗin gyara. Haka ne. Don kana da ilimi a harkar tattalin arziki shikenan sai ka yi arziki? Sai ka samu wani kuma ko firamare bai taɓa zuwa ba, yana da tireloli 100. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To shi ilimin sababi ne, kakan iya mallakarsa sai ya zam kuma abin da ake samun baka samu. Wannan kuma Allah haka yake. To kar ka ɗauka in ka samu ilimin wani abu shine dalili akan ka mallaki abun. Ko da ta hanyar ilimin ka samu, to samun abun ka mai da shi wajen Allah, kar ka mai da shi gun wannan ilimin. Jama'a mun fahimta? Haka Ƙaruna ya ce wa mutanensa, zuwa suka yi suka mai nasiha.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Ƙaruna lokacin da Allah ya azurta shi da wannan dukiya, to sai fara taka mutane da walakanta mutane, kafirce ma Allah. Sai waɗansu jama'a daga cikin waɗanda ake tare sai suka zo suka sami Ƙaruna suka mai nasiha. Na farko suka ce mishi, wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da wannan abun da Allah ya baka. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nema da wannan arziki da Allah ya ma, ka nemi gidan lahira. Wala tansa nasibaka minad dunya, kar ka manta da rabonka na gidan duniya. Ma'ana duk abin da Allah ya halatta ma kai amfani da shi, amma dai yalla ɓoye dukiyan nan a nemi lahira da ita. Wala tabgil fasada fil ardi ko wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Suka ce a kyautata wa bayin Allah kamar yadda Allah ya kyautata maka, yadda Allah ya maka wannan walwala da dukiya. Suka ce mishi a sa mutane a cikin walwala. Wa ahsin, ka kyautata, ka taimaki bayin Allah, kama ahsana Allahu ilayka, kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabgil fasada fil ardi, kar ka nemi yin barna a bayan ƙasa, kar ka yi amfani da dukiyarka wajen barna a bayan ƙasa. Inna Allah la yuhibbul farihin, ko inna Allah la yuhibbul mufsidin. Suka ce Allah bai son masu barna. Ƙarshe dai suka yi ta mishi jawabai. Ƙarshe sai ce musu innama utituhu ala ilmin indi. Ya ce kuna ta wani lissafi, wabtagi fi ma ataka Allah, Allah ne ya bani. Sai innama utituhu ala ilmin indi. Ya ce ƙwarewa ta a harkar shige da fice na kuɗi, tattalin arziki, ilimi na game da harkar kasuwanci yasa na samu kuɗi na. Kuna ta cewa Allah ya ban.